Da karuwa da mun ji sanyi. Allah maganin ba shi ba da maganin aiki malam. Ranar Hausa ta duniya. Ranar Hausa ta duniya, 26 ga watan Ogos. Al'adunmu na gargajiya. Ai nan ake buki maza.
Eh, ai langa, ai langa.
Ya Allah. Eh, ina zuwa, bari in gyara mic. Yara yara, me kuke yi?
Muna wasa ne.
Wasan me?
Wasan gaɗa.
Wasan gaɗa. Me yasa kuke wasan Hausa?
Umma, baki san yau ne ranar Hausa ta duniya ba?
A'a, ban sani ba, yau ne?
Eh.
To me ake yi a ranar Hausa ta duk duniya?
Don tuna al'adunmu na gargajiya kamar su abincinmu na gargajiya, wasanninmu na gargajiya da suturarmu na gargajiya.
To shi wannan wasan Hausan kullum ake yi?
A'a, ba kullum ba ne, ranar 26 August kawai ake yi.
Menene kuma 26 August? Ni ban san wannan ba ai.
Ranar 26 ga watan Agusta na kowane shekara ake bikin al'adun Hausawa a faɗin duniya.
Lallai ya kamata a rinƙa yi ana tuna al'adun Hausa. To yara yara, kun san wannan wasan da ake cewa hulla hulla?
Eh.
To ku mun shi in gani.
Tsuɗawa. Muna da tsuɗawa. Mu tsuke. Muna da tsukewa. Muna da tsugunawa.
Mu tashi.
Muna da tashiwa.
Mu zauna.
Muna da zama. Eh.
Ban yafe ba.
Tsukewa. Muna da tsugunawa. Muna da tashiwa. Muna hula hula. Hulan sarki. Wanda ya kalla. Wa ya ba. Hula hula. Hulan sarki. Wanda ya kalla. Wa ya ba. Hula hula. Hula. Eh. Eh. Eh.
Lallai yara yara kun iya wasan hulla hulla. To yanzu ku ɗauko mun kujera in muku tatsuniya. Yara yara, kun san me nake so da ku? Kafin in muku tatsuniya, ina son kowa ya faɗi mun abincin gargajiya na Hausawa. Ina ji, kai faɗi mun.
Mandakon rogo.
Ke kuma fa? Ke kuma fa?
Mama, ba kin ce a daina dukan
Ke kuma fa?
Tuwon dawa da miyan kuka.
Ke fa? Kai fa?
Ɗan wake.
Kai fa?
Tubani.
Lallai yara kun san abincin gargajiya na Hausawa, to kai fa?
Shinkafa.
A'a, lallai. To kai fa?
Shinkafa garau-garau.
Garau-garau. Yawwa, ya ɗan yaro, ashe ka san abincin gargajiya. Ga ta nan, ga ta nan ku. To kai fa? A wani gari an yi wani sarki. Shi sarkin nan kyakkyawa ne kuma akwai ƙasaita. Yana da yaron shi guda ɗaya tal, kuma yaron shi shima kyakkyawa ne irin shi. Yaron shi kyakkyawa ne irin shi. Da yaron shi ya girma ya kai lokacin da zai yi aure, sai baban shi ya ce ya nuna mashi yarinyan da yake so a cikin garin don a je a neman mashi auren yarinyan. Sai ya ce shi bai son kowace yarinya a garin. Ya fi son baban shi ya bar shi ya shiga duniya ya je ya nemo yarinyan da yake so ya aura. Da yake baban shi yana son shi, bai son ran shi ya ɓaci, sai ya ce mashi to shikenan, ya yarda zai bar shi ya je duniya, sai zai shiga duniya ya nemo matan da yake so. Sai ya ce to, ya ba shi dukiya mai tarin yawa. Yana cikin yawon nan sai ya sauka a wani gari, ya ga gidan wata ‘yar tsohuwa. Sai ya ƙwanƙwasa ma ‘yar tsohuwan nan ƙofa, yana ƙwanƙwasa mata ƙofa sai ta buɗe. Sai ya ce mata ta ba shi izini ya shiga ciki. Sai ta ce mashi to shikenan. Ita kuma ‘yar tsohuwa ta ga ɗan yaro kyakkyawa, sai ta ce to shikenan, ya shigo. Yana shiga sai ya zauna, ta ba shi ruwa ya sha. Sai ya ce mata, "Tsohuwa, kin san me ke tafe da ni?" Ta ce, "A'a ɗan samari, sai ka gaya min ko me ke tafe da kai." Ya ce ya zo neman matan aure ne, kuma yana son ta je ta tattaro ‘yan matan garin duka don su zo, amma yana da sharaɗi guda ɗaya. Duk wadda ta zo idan bata san sunan shi ba, ba zai aure ta ba. Sai ta ce mashi to shikenan. ‘Yar tsohuwa ta ga dukiya mai tarin yawa, ta tashi da rawan jiki ta je. To a cikin garin akwai wani gida, gidan ‘yan mata ne a ciki, kuma gidan kyawawan ‘yan mata ne. Su a cikinsu akwai shinkafa, akwai dawa, akwai gero, akwai ɓuntuntuna. To ita ɓuntuntunan nan mummuna ce ga kuma ƙazanta. Amma duka sauran ‘yan matan kyawawa ne, suna da tsafta, kuma dukkansu suna da kayan ado. Da ‘yar tsohuwan nan ta je ta gaya masu, sai suka tashi suna ta tsalle suna murna. Kowa ya fara kwalliya yana shiryawa, ita kuma ɓuntuntuna ta yi shiru saboda bata da kaya. Kuma dalilin da yasa bata da kayan sawa, bata da kayan kwalliya, saboda mamanta bata gidan. Su kuma mamansu suna gidan. Duk mamanta bata gidan, shi yasa ake gwada mata azaba iri-iri. Ita kuma bata damu ba. Suka gama kwalliyansu suka fita suka kama hanya, sai ita kuma ta fita ta je bayan wani ice ta zauna tana ta kuka saboda ita bata da kayan kwalliya ko kayan da zata sa ta je wurin ɗan saurayi. Tana cikin kukan sai ga ƙawar mamanta ta zo. Tana zuwa sai ta ce mata, "A'a, me ya same ki kike kuka?" Sai ta gaya mata. Sai ta lallashe ta, ta ce to ta tashi ta je haka nan. Sai ta tashi ta kama hanya. Su kuma wa'incan ‘yan matan sun kama hanya zuwa gidan ‘yar tsohuwan nan. A hanyan gidan ‘yar tsohuwan akwai rafin da ake tsallakawa kafin a je gidan ‘yar tsohuwan. Sai suka kama hanya, suna zuwa daidai bakin rafin nan sai suka ga wata tsohuwa a tsaye tana wanka. Sai ta ce masu, "‘Yan mata, a cikin ku wace ce za ta cuɗa min baya?" Sai ɗaya ta kalle ta ta ce, "Kai, yau ku ji rigimammiyan tsohuwa ƙazama, wai mu za mu cuɗa maki baya." Sai suka kwashe da dariya duka, sai suka kama hanya suka wuce. ‘Yar tsohuwan nan tana cikin rafi tana tsugunne, sai ga ɓurtuntuna ta zo wucewa za ta tsallaka rafi. Sai ta ce mata, "Ke ‘yar yarinya, zo ki cuɗa mun baya." Sai ta ce mata, "To ‘yar tsohuwa." Ta zo ta fara cuɗa mata baya. Tana cikin cuɗa ma ‘yar tsohuwan nan baya, kun san me ya faru? Kawai sai bayan ‘yar tsohuwa ya ɓurme. Yana ɓurmewa sai ta fara ihu tana cikin cuɗa ma ‘yar tsohuwan nan baya. Kun san me ya faru a lokacin?
A'a.
Kawai sai bayan ‘yar tsohuwa ya ɓurme. Yana ɓurmewa kawai ta fara ihu, ta sa hannu a kai, "Ashe dama ke dodanniya ne, ban sani ba." Tana ihu tana yau ta shiga uku, ta haɗu da aljana. Sai ta ce mata, "Ke yarinya, yi shiru." Sai ta yi shiru ta tsaya tana kallon ta. Sai ta ce mata, "Me kika gani a cikin bayan?" Sai ta ce mata ta ga ƙwatashe guda biyu. Sai ta ce da babba da ƙarami. Sai ta ce, "To ki ɗauko ƙaramin ki buɗe." Tana ɗauko ƙaramin nan ta buɗe. Kun san me za ta gani?
Sai ta ga kayan kwalliya a ciki iri-iri na mata.
A'a.
Sai ta ce mata, kin buɗe? Ta ce eh. Ta ce, to ɗauko shi ma babban ki buɗe. Sai ta ɗauko babban ta buɗe, tana buɗewa shi ma sai ta ga kayan sawa iri-iri masu kyau. Sai ta ce mata, to kin san me za ki yi? Sai ta ce a'a. Ta ce ki je ki kama hanya yanzu, wa'inga kayan da na baki da kayan kwalliyan nan, ki je ki sheƙa kwalliya mai kyau. Kafin nan kun ma san me ƴar tsohuwar ta mata?
A'a.
Kawai sai ƴar tsohuwa ta haɗiye ƴar ƙaramar yarinyar nan. Tana haɗiye ta sai ta dawo da ita, sai ta zama kyakkyawa. Sai ƴar tsohuwa ta ce, ina, ba haka nake son in ganki ba ƴar yarinya. Sai ta ƙara haɗiye ta. A taƙaice sai da ƴar tsohuwa ta haɗiye ɓurtuntuna sau uku tana amayo ta. A na ukun sai ga ta fara tas, kyakkyawa da ita kamar tsada. Sai ta ce, yawwa, haka nake son in ganki. Ta ce, to ki ɗauki kayan nan yanzu ki je ki sheƙa kwalliyan nan, idan kin je ki tafi wurin ɗan saurayin nan, zai tambaye ki ya ce maki mene ne sunan shi. In ya tambaye ki ya sunan shi, sai ki ce mashi sunan shi Daskin da Riɗi. Ta ce, to ƴar tsohuwa, shikenan. Sai ta ɗauki kayan nan, tana ɗauka ta je ta sheƙa wanka, ta sheƙa kwalliya ta je. Su kuma wa'innan ƴan matan sun riga sun kai gidan ƴar tsohuwa. Suna zuwa sai suka tarar da ɗan saurayi ya rufe ƙofa. Sai ƴar tsohuwa ta ce masu ba zai buɗe ƙofa ba, ya ce sai wadda ta faɗi sunansa sannan zai buɗe mata ƙofa ta shigo. Saboda haka ku je da ɗai-ɗai da ɗai-ɗai kuna faɗi mai, duk wacce ta yi sa'a ta faɗi sunan shi, to ita ne za ta zamo matar shi. Sai suka ce to shikenan, suka yi layi, sai dawa ta fara zuwa. Dawa tana zuwa sai ta je ta ce, assalam salam ɗan yaro, assalam salam. Sai ɗan yaro ya ce mata, wace ce nan take mana assalam salam? Sai ta ce mashi, dawarka ce take maka assalam salam. Mai tuwo da daɗi, ai ni ce mai fura da daɗi. Sai ya ce, na ji naki suna yarinya, ba ni tawa. Sai ta ce, ban san ka ba ɗan yaro, ban san ka ba. Sai ɗan yaro ya ce mata, da baki san ni ba yarinya, koma da baya ki sha kuka. Sai ƴar yarinya ta koma baya tana ta kuka saboda ta san ta faɗi, bata san sunan shi ba, ba za ta zamo matar shi ba. Haka suka yi ta zuwa ƴan matan nan duka ɗaya bayan ɗaya. Sai suka yi rashin sa'a, duka ba wadda ta iya faɗin sunan shi. Sai suka koma, duk wacce ta kasa faɗin sunan shi sai ya ce mata ta koma da baya ta sha kuka. Sai suka koma suka taru wuri ɗaya suna kuka. Suna cikin kuka kawai sai ga ɓurtuntuna ta ɓullo. Suna ɗaga kai sai suka hango ta. Sai ɗaya daga cikinsu ta ce, eh, waccan shegiyar yarinyar ina ta samo kaya? Ba sabon ba, jiya da ta wani kyau, yau duk ta yi wanka. Sai suka ce, ƙyale ta, ai ko ta zo ita ma ba za ta iya faɗin sunan shi ba, tunda mu ma ba mu san sunan shi ba, haka ita ma ba za ta iya faɗi ba. Tana zuwa bata ce musu komai ba, suna ta kallon ta suna hararar ta. Bata ce musu komai ba, tana zuwa ƙofar ɗan yaro sai ta buga ta ce, assalam salam ɗan yaro, assalam salam. Sai ya ce mata, wane ne nan take mana assalam salam? Sai ta ce, ɓurtuntunarka ce take maka assalam salam. Sai ya ce, na ji naki suna yarinya, ba ni tawa. Sai ta ce mashi, daskin da riɗi ɗan yaro, daskin da riɗi. Sai ya ce, buɗe shigo ƴar yarinya, buɗe shigo. Kawai tana jin haka ta maza ta buɗe ta shiga, saboda ta san ta yi nasara, ita ce ta san sunan shi kuma ita ce za ta zama matar shi. Sauran ƴan matan suna ganin haka kawai kowa ya fara kama ƙafa. Daga mai cewa ni zan maki shara sai mai cewa ni zan maki wanke-wanke. A haka nan dai ɓurtuntuna ta zama matan ɗan yaro. Ƙurungus kan ƙusa. Ga ɓera nan, ga ɓera nan, wanda ya ji tsoro shi ya san. Tatsuniyan mu. Tunda kun ce yau ne ranar Hausa na duk duniya, ya kamata a riƙa yi ana tuna baya, saboda mu ma haka muka yi muna yara. Yanzu kowa ya tashi ya je gida ya ci abincin shi na gargajiya. Ni ma na sa a mun kwaɗon rama a gida, yanzu zan je in ci in kwanta in yi bacci.
Mun gode.
Stop.